Ba ƙari ne?
A ba a
Yawwa.
Ba za a ƙaro ba. Kai yanzu Sa'idu, rayuwar da ka ɗauka kenan? Kai yanzu abin da kai kayi daidai kenan? Ba ka da aiki daga ka jawo min magana, wannan ya kawo ƙara, wannan ya kawo ƙara, ni a gida baka taimaka min ba. A waje kuma kana fita kana jawo min magana. Sa'idu, rayuwar da ka ɗauka kenan. To ka sani duk abin da ka yi wa 'ya'yan wasu fa shi za a yi maka ba.
Na je. Amma dai ƙolanta na je, ka san dai ka je ƙolanta ka dawo dai akwai yunwan da baka gama warwarewa a cikin ka ba. Na fara ƙara mun ka zo ka hauni da surutu. Yan gari sun ce mun kaza da kaza. Kai a maimakon ka goyi bayana.
Wannan goyi bayan ka ba za a goyi bayan ka ba. Ai ba aiki mai kyau kake yi ba.
Shikenan.
Haba mai gida, kai haƙuri ma. Yaro ne dai wannan.
Gaya madde.
Wannan ɗin ne zaki ce yaro? Haba Kubura, wannan ɗin ne yaro?
Ya girma kan. Tunda koyo aka masa aure zai, amma yaro ne a wurinmu mana. Kai ne fa kake mazannin uban shi, ni kuma ina mazannin ma'aifiyar shi. Tunda ka ga ba mahaifan ba ne, ka riƙe shi amana.
Gaya madde.
To ke kike ɗaure mar gindi kenan. Ke ma ai baki banni ba.
A'a wallahi. Kan ni kuma na ƙaƙalo wa kaina.
Ke ma baki banni ba. Ke ma baki banni ba. Baki da aiki. In fita in kalato, in kalato, amma baki da aiki ya almubazzaranci. Yanzu wannan rayuwar da kuka ɗauka yayi daidai kenan?
Allah baka haƙuri.
Sai an yi magana ki ce haƙuri haƙuri. Sai an yi magana ki ce haƙuri.
To me zan ce mai gida? In tanka maka na yi rashin Sa'idu, ka bashi haƙuri.
Ni ma ya buge ni.
Ya ban haƙuri.
Ya haƙuri yaya.
Ya ban haƙuri.
Ya haƙuri yaya.
Saboda yana ga ya ajiye gemu, yana ga daidai yake da ni.
Ya haƙuri yaya. Ya haƙuri.
Allah tsare mai gida, Allah ba da sa'a. Allah baka abin da ka fita nema.
Ta matar yaya. Yaya kuma yau an yi zuciya. Ina ga an yaba wani ba ne har zuƙo kuwa ku gani.
Magana gaskiya ba ma kyauta wa yayanka a gidan nan. Yanzu Sa'idu, roban nan haka na tatse maka ita fa, na take ta fa. Sa'idu, ai da ko za ka nemi ƙari sai ka bari sai ya fita.
Wai.
Kuma har ga Allah ba ma kyauta, mu san fa me muke.
Eh, da wannan dan wannan.
Tsakani da Allah Sa'idu, yanzu shawaran da zan baka, ka fita ka nemi aiki. Ka nemi kuɗi, ga ɗan sauran filin ku na bayan nan, ka zo ka ɗan gina Sa'idu, ga mata a gari, kai aurenka.
Na har ki sa na ji kunya wallahi da.
Ka girma dai. Ai dole za ka ji kunya.
Eh, matar yaya kenan. Yanzu dai duk wannan ba nan ba. Ni na fahimci ba na kyauta ba.
Wallahi ba ka kyautawa.
Yanzu dai zan fara taimakonsa, amma dai kin san wani abubuwan ba za a ce za a rage su duka ba, a hankali a hankali za a rage.
Na sani Sa'idu, duk ka manta rayuwar wannan duniya da ka shiga ta Potiskum ɗin, dan wallahi ni ma daga yau in Allah da na fara kyautata masa.
Matar yaya ta yi nadama.
Ka ga shawarwarin da ka bani nan, wallahi Sa'idu ka jefa ni a abu da yawa. Dama na ɗan tankware da ka zo ka ƙara tankwara ni Sa'idu, mu mai da hankalinmu duniya fa wallahi garin barwa wani ne. Wanda bai zo ba ma tana jiransa balle wanda yake cikinta, ni dai na saduda.
To shikenan. Ni yanzu bari daga nan in bi shi in je mu san me za a yi.
Wallahi ko aikin mesin ɗin nan ko dako.
Ga dai robar na bar miki, bari in bi shi in je can sai mu ƙarasa a gonar.
Ka fita ko da ruwa ka ƙarisa ka ji, wallahi tausayin ka nake ji Sa'idu.
Eh, garan.
A liman. Wannan hukunci ba fa zan yi sauƙi a kansa ba, yana zuwa nan wajen yadda ta ga girman mu ta kawo mana wannan shari'a, dole ba zan yi hukunci cikin sauƙi ba, sai na zafafa don tare gaba.
Haka yake mai martaba.
Wannan fa hukunci ba fa zan sassauta a kansa ba. Tunda bai duba akan abin da Allah ya bashi ba, ya ci mata mutunci da zarafi, zai zo ya same ni nan.
To gaskiya mai gari, wannan bayani ya yi daidai, amma shi hukunci tunda wannan gari naku ne, kamata ya yi mu jira isowar nasu, in Allah ya kawo su lafiya sai mu ɗauki mataki mu gani. Kuma shi hukunci sai an ji na kowa ake ɗaukar na wannan, amma ita baiwar Allah nan abin da ta yi yayi daidai, ta yi tunani ta mai kyau da ta kawo kukanta gaban fada.
Sosai ma kuwa.
Wannan dai mu jira zuwan.
Kai.
Yawa, to ga sunan ma Allah ya iso wansu.
Sarki ya amsa, sarki ya amsa, ɗan talakawa. Sarki ya amsa.
An gode.
A yarinya, ki maimaita a gabansa saboda ya ji da kunnensa, ya tabbatar daga bakinki maganar nan ta fito.
To, mai gari, gaskiya abin da bawan Allah nan yake yi ya ishe ni. Da farko dai mijina ne, kowa ya san mijina ne. Kuma bai kamata in zo ina tona asirin mijina ba, amma wannan babu yadda na iya ne, dole in faɗe shi. Abin da wannan mutumin yake gaskiya ni kan ya ishe ni. Baya sallah akan lokaci. Zai shigo gida haka kawai, zai shigo gida shi ba sallama. Abinci ma an ka ajiye masa abinci ko bismillah nan da ake yi shi baya yi. Ga shigan bayi sai a dinga surute-surute, ko shi da wa yake magana Allahu alam. Sai ya ta magana shi kaɗai yana ta wake-wake.
A bayi?
Gaskiya abin da yake ya ishe ni, ba na son wannan abin ya shafe ni. Kuma in ka masa magana sai ya ce kai kai ɗansa ne ya shine na ce bari in kawo gaban mai gari tunda abu ya fi ƙarfi na. Ai bai fi ƙarfin mai gari ba.
To kaji, malliman, wannan layin ku ne.
To, gaskiya kai bawan Allah abin da kai wa iyalinka baka kyauta ba. Yauwa. Abin da yake faruwa shine shi zaman aure ana buƙatar adalci da wannan har matarka ta fi ka lissafi ta kawo ƙaranka akan rashin sallah, shiga bayi da abun surutu. Wannan bai dace ba a cikin addinin musulunci. To abin da yake faruwa shine zaka ji ahalari hadisi ana yawaita cewa kai kaza ka bar kaza, kai kaza. Aka ce mai ahalari ya ce kar ka yi kusanci da fasiki ko abokantaka. To wannan fa ya fita daga cikin kusancin ko abokantaka ya koma zaman aure. Baiwar Allah na hata kawo karanka akan wasu abubuwan da kika ke aikatawa. Subhanallahi. Sallah ka kwammace an ce bane ya tabbata ga masallata masu sallah. Masu sallan nan su waye ne? Tara sallah azhar baka yi baka hada salloli uku ka zo ka yi su suma ko oho. Sallan nan fa sai ta yi kyau ne idan kai kaɗai ne zaka samu lada guda ɗaya. Idan kuma fa bata yi kyau ba watso maka ka za a yi. Idan ka yi ta a jam'i ladan ka 27, lada 27. To abin da yake faruwa ma mai martaba, wannan bawan Allah za mu iya sallaman baiwa Allah ya tafi, shi kuma zan zauna da shi daga baya. Kuma ina so a ja mai kunne da cewa duk ranar da ladan ya kira sallah to ya kasance a sahun gaba, sai na gan shi a tare sallah. Da asuba ƙarfe 4 ka taso ka zo masallaci.
To ku dakata. Ni fa ina ganin kawai abin da za a yi, ya sake ta kawai.
Aha, ranka daɗe saki kuma?
A eh mana. Tunda ba zai iya ba, sai ya sake ta yi.
A ranka daɗe abun bai kai haka ba. Bai kai haka ba, abun bai kai ga shika ba. Wallahi ni na san me nake fahimta.
Ai ba haka ake ba. Ranka daɗe idan za su yi sake wani ya sake gobe duk garin sai a zama zaura, ai gari kuma ya lalace. Ai ba haka ake ba ranka daɗe, gyara za mu yi a matsayinmu na masu gyara.
To mallam lima, ai wannan layin ku ne dama, ka san mu ai karatu ai, to me ya kamata yi?
E yau to gyara za a yi, yanda ta yi bayani shi ma sai mu saurara mu jina shi. Idan bayani ya zama ɗaya kaga sauƙi ya samu sai mu gyara. Idan kuma bayani ya bambanta ranka daɗe sai mu yi ƙoƙari mu gyara zaman aure ya koma ya gyaru, Allah ya gyara mana. Yawwa to kai muna sauraron ka.
Haka ne. Amma fa mai gari, ranka daɗe mai gari fa ke da ke wannan magana shekaran jiya ban yi sallah ba.
Baya sallah akan lokaci.
Eh haka ne. Tamam faran ka daɗe fa. Yarinyar nan fa taimaka mata ne fa. Yar gidan Lado mai jaki ne fa. Ga ta kuma kullun dare in ta sharɓo fitsari da aka ce garwar ruwa biyu aka juye.
To wannan ba lalura ba ne?
To lalle abin da kai baka kyauta ba. Abin da nake so da kai, ita rayuwar nan masu ahalari suna faɗa. Ahalari an ce kar ka yadda ka yi tarayya ko abokantaka da wanda ya kasance fasiki a cikin al'umma. To wannan fa ya fita daga layin abokantaka ko kuma zaman tare ko kuma nema iyalinka ne ta zaman aure, me ya kamata ne kyautata musu.
Buɗe kunnen Liman yana magana.
Ita kuma boni ta tabbata ga masallata. Wannan aya ce guda.
Idan ka zauna ka tara tariku sallati kai sallah, idan fa ta yi kyau ne za ka samu lada guda ɗaya. Idan fa ba ta yi kyau ba, watso maka kayar ka za a yi.
Wannan gaskiya ne malam.
Idan ka bi jam'i kana da ladanka 27. Sai ka tsallake wannan ka zo baka yi ta guda ɗayan ta yi kyau, ka tara su ɗaya, biyu, uku. Ina kuma da an dawo wajen wankan tsarki kuma an shiga cikin bayi da abun surutu. Bai dace a wannan gari namu na
Wannan bai dace ba, gaskiya ne malam.
Kwarai kuwa.
Ke abin da nake so da ke baiwar Allah, abin da ya faru na ji, mai gari ya ji da kunnensa, ga shaidu. Ki haƙuri, yanzu abin da ya faru ba zai sake ba.
Kwarai da gaske.
Zan zauna da shi daga baya, zan gaya mishi abin da Allah ya zana akan aure, zamantakewa na aure. Mai girma mai gari, ba maganar saki ba ne, ita za a iya sallama ta je gida. Shi kuma zan sharanta mai wannan jin rediyo a daina abin ɗaki. Maganan sallah, duk ranar da za mu yi sallah dole daga ladan ya kira sallah in gan shi a sahun gaba. Zai gyara ayyukansa.
Eh, ka san ai layin ku ne wannan, shi yasa na bar ma komai a hannunka.
Eh, shine ai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dole za ka yi ƙoƙari a taso da asuba ƙarfe 4 ka zo ka jira a masallaci a yi sallah da kai.
Eh, ba laifi malama.
Lokacin azahar ka fito, la'asar ka fito.
Ba laifi.
Sai na zauna da kai kuma na bi layi akan wankan tsarki a wani tsari kake mai shi. Zan ka daɗe ina ga haka za mu.
Kuma gaskiya mai gari ya kamata malam liman ya ringa duba shi a sahun farko a masallaci.
To ina ga hakan yayi.
Sai a fa an yi da gaske ya ringa sallah, ka dube shi. Eh, kunkurmin mutumin jeji ne.
Wannan haka yake.
Eh, haka aka yi fama da kakansa ɗayan aiki.
Wannan haka yake sarkin fada.
Shi yasa na ga bai kalan ƴan mutanen mu ba.
Mai gari, baiwar Allah nan za a iya sallamanta.
Eh, da sallame mu dai. In an sallame ta ranka zai da ya sallame ni.
Tun da mace ne. A'a, kai za ka zauna.
Mai ɗaki na ne, an sallame ta ya sallame ni.
Kai, ƙasa ƙasa da murya ɗan talakawa.
Kai dakata ka saurara. Mu ne nan muka san me za mu yi a nan wajen, kuma mu za mu faɗi abin da ya dace a yi a nan wajen.
A gaban mai gari kake.
Kai.
Haka yake mai gari.
Kai.
A malliman, kana ga zai mana wani amfani a nan ne ko kuma su tashi su karasa ne ce in muka sake jona abu kuma hukunci na nema ya biyo baya?
Eh, ba damuwa, za su iya tafiya duka biyu. Amma da almuru ya same ni.
Amma maliman magariba kan ai guri ya fara duhu ai.
Eh, to haka ne, dare ya shiga.
Maliman ina laifin da lasar. Da almuru kuma ai guri ya fara duhu.
Eh, to shi. To ka same ni da yamma. Eh, da la'asar ɗin ka same ni sai mu yi magana ni da kai asiri.
To ba laifi hira da lasar ne.
To za ku iya tafiya.
Eh.
To madalla.
To ranka dai mun gode.
Za a iya sallama.
Tashi mu je.
Uwar me zai da almuru?
Tashi mu je.
Shi ba zai zo da almuru ba.
Tashi mu je.
الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا
Mai gida ka fito? Sannu.
Ni kan me ake yi ne a gidan nan kan na ga kuloli a cikin ɗaki ga wata kuma ana.
فوقكم سبعا شدادا.
Mai gida ai na ciki naka ne, wannan kuma na Sa'idu ne. Ka san jiya ya yi wa mana cefane.
Ikon Allah.
Ya ce yau kan ai kowa ya taɓa.
Dama haka Allah yake al'amarinsa. To na yi matuƙar jin daɗi da na gan ku haka.
Wallahi. Wallahi.
Sa'idu dai gashi Allah ya shiryar da ya shiryu.
Wallahi.
Ke ma kuma gashi yadda na ganki yau ba haka na saba ganin ki ba. To wannan abu lallai ya yi kyau. Na ji daɗin da na gan ku haka.
Ya yi kenan. Wala ai daman dai yin Allah ne.
Wannan haka yake.
Duk yanda ka kai ga lamarinka ga wani abu, in Allah ya so za ka dawo hanya, to za ka dawo hanya ba makawa. Ka ga dai da dai an yi dai abu dai wanda za a ce ba daɗi, yanzu bai kamata a maimaita ba.
Allah sarki. Gaskiya.
Kawai Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin.
Shi ne kawai.
Shi ne kawai. Mai gida duk abin da ka san an maka, da Allah ka yafe mana, shi ma daman ya ce zai gaya maka. Kuma maganar yarinyar nan da yake so, yanzu kan tunda Allah ya shirya shi sai ka je ka tambaya masa.
Insha Allahu za a yi wannan in Allah ya yarda za a je.
Don Allah a yayyafe.
Na ga har ya kusan ƙarasa ginin sama.
Eh, eh, ga shi karatu kullum, sallan asuba kullum.
Ai dole a je a tambayo masa yarinyar. Gashi kuma ya yi.
Wallahi, sai dai Allah ya shige mana gaba.
Allah sarki. Ai Allah zai nuna mun wannan rana.
Amina.
Amin amin.
Amin. Mai gida kuma kai ma tunda kana da niyyar ƙare ka ƙaro, wallahi ba komai a abokiyar zama ce.
Kubura kenan yau ɗin?
Wallahi ai wallahi ka ƙaro mai gida, ba komai, Allah bani ta gari.
Ta ikon Allah. Wai Kubura dan Allah ke ce?
Allah baka ikon adalci, ni ne mai gida.
Ikon Allah.
Allah da ai zan shiga aljanna sanadin ka insha Allah.
A to ni batun ƙari ma ajiye shi a gefe.
Allah mai gida?
A haba. Batun ƙari a ajiye shi a gefe.
Kai amma na ji daɗi. To na gode, Allah saka, Allah saka da alkhairi. Allah ya haɗa mu a